Principalities. Jesus, Jesus.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya ba mu zarafi mu ga wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 7 cikin wata 10 shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu ya ce a duba a tsira, a duba a tsira, inda aka ba mu karatu yana daga Ibraniyawa Sura 12 aya 1 zuwa 2. Ibraniyawa Sura 12 daga aya 1 zuwa 2 ya ce, saboda haka tun da taron shaidu masu ɗumbin yawa suka kewaye mu haka, sai mu ma mu yarda dukan abin da ya nauyaya mana, wato abin da ya mana nauyi, da kuma zunubin da yake dafe mana, mu kuma yi tsarin nan da ke gabanmu tare da jimriya. Muna zuba ido ga Yesu, shi da yake shugaban bangaskiyarmu da kuma mai kammala ta, wanda domin farin ciki da aka sa gabansa ya daure wa gicciye, bai mai da shi wani abin kunya ba, yanzu kuma a zamne yake dama ga kursiyan Allah, wato yana zaune a hannun daman Allah. Bari Ubangiji Allah ya bishe karatu, amin. Haddacewa yana daga Yahaya Sura 3 aya 14. Haddacewa yana daga Yahaya Sura 3 aya 14. Kamar yadda Musa ya ɗaga macijin nan a jeji, haka kuma dole ne a ɗaga ɗan mutum. Kamar yadda Musa ya ɗaga macijin nan a jeji, haka kuma dole ne a ɗaga ɗan mutum. Yahaya Sura 3 aya 14. Kamar yadda Musa ya ɗaga macijin nan a jeji, haka kuma dole ne a ɗaga ɗan mutum. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya bayar a kan jawabin da ya ce a duba a tsira, a duba a tsira. Kaunataccen Ubangiji, mutum tun daga farko da ya samu saɓani, wato zunubi ta shigo daga Adamu da Hawwa'u, to tun lokacin nan mutum yana neman hanyar da zai komo ga mahaliccinsa. Hakan nan kuma ya kasance ne bayan Allah ya kori Adamu da Hawwa'u daga lambu bayan sun yi zunubi. Sai mutum ya zamanto yana yawo yana neman hanya domin ya ga ya sadu da Ubangiji. To, kaunataccen Ubangiji, idan ba tare da salama ba, irin wanda yake da shi a da, babu yadda zai samu ya kasance tare da mahaliccinsa. Wannan shine babban dalili da ya sa muka ga cewa mutum ya ƙirƙiro hanyoyi ta addinai daban-daban. Wato, domin neman Allah an shiga addinai daban-daban. Domin me? Domin ana neman yadda za a yi a sake dawo gurin Allah ta dalilin wayannan addinai. Kaunataccen Ubangiji, amma za mu ga cewa Allah shi da kansa ya bayyana ma mutane, wato ya bayyana kansa ga mutane kaman su Nuhu, su Ibrahim, su Ishaku, su Yakubu, su Musa da sauransu. Za mu ga cewa shi Allah da yake kaunarsu, shi ya bayyana kansa a gare su. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba irin wayannan Mutane da muka lissafa, za mu ga cewa sun samu marawar baya ta ruhaniya domin a ga ƙoƙarinsu a cikin tsararsu. Hakan nan kuma ta wurin nuna musu hanya, wato shi Ubangiji Allah mai girma. Idan muka duba Yahaya Sura 14 aya 6 zuwa 7, Yahaya Sura 14 aya 6 zuwa 7, Yesu Kristi ya ce, "Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai. Ba wanda zai zo gurin Uba sai ta wurina." Hakan nan kuma ya ce, "Inda kun san ni, to lalle za ku san Ubana, wato idan kuka san ni za ku san Ubana." Hakan nan kuma ya ce, "Daga yanzu kun san shi, domin me? Domin kun gan ni." Wato duk wanda ya ga Yesu ya ga Uba. Yesu shine a madadin Uba bisa kan duniya. Kaunataccen Ubangiji, sa'ilin da ɗaya daga cikin almajiran Yesu Kristi ya tambayi Yesu ya ce, "Ka nuna mana Allah," wato shi Uba. Sai Yesu Kristi ya gaya masa ya ce, "Duk wanda ya gan ni ya ga Uba." Za mu ga wannan a cikin Yahaya Sura 14 aya 9. Yahaya Sura 14 aya 9 ya ce, "Duk wanda ya gan ni ya ga Uba," wato wanda ya ga Yesu ya ga Uba. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi shi ne cikakken bayyanuwa na Allah Uba, wato a cikin duniya. Kaunataccen Ubangiji, ta wurin koyaswar Yesu Kristi shi ne mutum zai san cewa Allah ruhu ne, kuma duk wanda yake so ya yi masa sujada, to lalle ne sai dai ya yi masa sujada cikin ruhu da gaskiya. Za mu ga wannan a cikin Yahaya Sura 4 aya 24. Yahaya Sura 4 aya 24 ya ce Allah ruhu ne, masu masa sujada kuma dole su yi masa sujada cikin ruhu da gaskiya. Wannan ya ci gaba yana gaya mana, wato Yesu ya ci gaba yana gaya mana cewa idan ba tare da maye haifuwa ba, babu wanda zai ga mulkin Allah, wato babu wanda zai ga Uba, babu wanda zai shiga mulkin Yesu. Za mu ga wannan a cikin Yahaya Sura 3 aya 3. Yahaya Sura 3 aya 3. Kaunataccen Ubangiji, duk wani guje-guje da za a yi na addini, wayannan duka aikin banza ne idan ba tare da maye haifuwa ba. Maye haifuwa, karɓan Yesu shine babban mahimmanci wanda zai sada mutum da Allahnsa. Kaunataccen Ubangiji, duk annabawa da suka zo kafin Yesu, babu abin da suka iya yi, wato sai da Yesu Kristi ya zo, domin zuwansa ne ya bayyana hanyar da ya dace domin a mori mulkin Ubangiji, a koma gurin Ubangiji. Amma sauran annabawa da dokoki da suka bayar da hanyoyin da suka ga kamar ya cancanta a bi Ubangiji, duk sun zama wofi. Don haka, kaunataccen Ubangiji, a kulla yomi mu duba ga Ubangiji Yesu Kristi. Idan muna so mu ga cewa mun koma gurin shi wanda ya halicce mu, shi wanda ya halicce mu a siffansa, to lalle sai dai idan muka dawo gurin Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, wani ɓangaren inda muka yi karatu a yau, mun yi karatu a Ibraniyawa Sura 12 aya 1 da 2, aya 1 da 2. To wani ɓangare Ibraniyawa Sura 12 aya 2 nan, Ibraniyawa Sura 12 aya 12 ya nuna mana cewa shi Ubangiji Allah ya zamanto ya ba da kansa domin mu mu samu ceto, mu kuma samu tsira. Idan muka duba Ibraniyawa Sura 12 aya 2, ya ce muna zuba ido ga Yesu, shi da yake shugabanmu, gaskiyarmu da kuma mai kammala ta, wato shi ne gaskiyarmu kuma shi ne yake kammala wannan gaskiyan, wanda domin farin ciki da aka sa a gabansa ya daure wa gicciye, bai mai da shi wani abin kunya ba, yanzu kuma yana zaune a hannun dama na Allah Uba bisa kursiyansa. Kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa a gurin Yahudawa, irin al'adarsu, idan aka gicciye mutum, wato wannan mutum ya zama ƙwararren ɓarawo ko kuma mai mugun hali, mai zunubi. Amma ga shi nan Yesu Kristi ya ba da kansa aka gicciye shi domin zunubanmu, bai ji kunya ba. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu a cikin Yahaya, inda muka samu haddacewa, Yahaya Sura 3 aya 14 da 15, ko da yake haddacewan 14 ne kawai, amma Yahaya Sura 3 aya 14 da 15 ya ce mana, kamar yadda Musa ya ɗaga maciji a cikin hamada, to hakan nan kuma za a ɗaga Ɗan Mutum. Domin me? Domin duk wanda zai ba da gaskiya gare shi ba zai hallaka ba, amma ya samu rai na har abada. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi kan jawabinmu da ya ce a duba a tsira, a duba a tsira, sa'alin da muka haɗa shi da nasinmu, za mu ga cewa Musa ya ɗaga maciji ya rataya shi, ya ce duk wani wanda yana fuskantar cizon macijin nan, idan ya duba zai samu warkewa. To wannan alama ne kamar yadda Yesu ya mutu ya tashi akan gicciye, domin duk wanda ya dube shi bisa rayuwar da ya samu akan gicciyen nan, haka za a tsira. Shi yasa kan jawabinmu ya ce a duba a tsira. Kaunataccen Ubangiji, ina ƙarfafa mai sauraro cewa a duba ga Yesu Kristi domin samun ceto. A duba gare shi domin a samu ceto, a samu kuɓutawa, a samu warkaswa, a samu nasara, haka nan kuma a mori rai na har abada. Kaunataccen Ubangiji, lalle za mori rai a yalwace a wannan duniya da kuma duniya mai zuwa, a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu a yau, wato matakin aiki. Matakin aiki addu'a ce aka ba mu. Matakin aiki addu'a ce aka ba mu. Addu'an kuma tana cewa, ya Uba, yayin da nike duba a gare ka domin in zama cikakke cikin kowane abin da ya shafe ni. Ya Ubangiji, ina dubawa a gare ka, don haka ina roƙonka ka zama komi ya zama daidai cikin rayuwata. Hakan nan kuma daga yanzu har abada, a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Inda aka ba mu karatun bishara a shekara, muna Sarakuna ta Fari, za mu fara da Sura 1, Sura 2, Sura 3, Sura 4. Karatun bishara a shekara, Sarakuna ta Fari, Sura 1, Sura 2, Sura 3 har zuwa Sura 4. Kaunataccen Ubangiji, bari a duba a kuma tsira. Ubangiji Allah ya albarkaci duk fassarar nan. Bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fassara.
Might come unto the Gentiles through Jesus Christ. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. For it is written, "Cursed is everyone that hangeth on a tree," that the blessings of Abraham might come unto the Gentiles through Jesus Christ. I shall not die, but live and declare the works of the Lord. Amen. I shall not die, but live and